Sannan an raine ni fi khuluqir rasul, cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun ina yarinya, wa nake ganin ɗabi'unsa ne koyi na ma'aikin Allah? Wa yake sa ni ya hana ni ma'aikin Allah? Wa yake umarta ta duk komai? A cikin halayensa aka raine ni tun ina yarinya har na girma. Wa itrihi, da kuma turarensa. Nan kinaya ce cewa matarsa ce ko ta taso cikin turarensa sallallahu alaihi wasallam. Shi kanshi, shi wannan ɗinsa wato kanshi ne, shi bai da bashi. To da wuri wannan kanshin na ma'aikin Allah duk a ciki ta taso. I wallahi tabbas, wallazi zallat lahu thaqalani, na rantse da wanda athaqalani suke wato suka rankwafawa, shine Allah subhanahu wataala. Na rantse da wanda athaqalani suka rankwafawa. An fahimta? Yau khuzha ilaika, kai dai wato ka riƙi wannan ƙasida ko ka riƙi wannan nasihohi da waɗannan bayanai, fa inna ma hiya rubatun, domin ita wannan ƙasida da waɗannan bayanan wani fa dausayi ne min jannatul imani, daga cikin aljannatun imani, wal qur'ani, da alqur'ani. Domin da yawa baitocin za a ga me alqur'ani ne ake kama shi, ko ayoyin qur'ani ne ake magana a kansu na falala da matsayina na Aisha. Arzu bi hubbi, ina fata ina ƙauna a wajen Allah a sanadiyar sona da kake, an ta sunaka jannatun, wasu aljanna ta kewaye ka, mahafufatun, wani aljannar da aka kewaye ta ita ma birauhi, da ƙanshi, war raihani, da abu ƙanshi da ƙansasawa da iska mai daɗi da komai. An gane? Yau aka sallal ilahu ala nabi wa alihi, Allah ta'ala ya salati ga annabinsa da ahalin gidansa, wa ala jami'i sahabi, kuma ya salati akan dukkan ga dukkanin sahabbai, wal ikhwani, da ma ƴan uwansa. Wa bi hubbihim, ya Allah ta'ala, wato wa da san su ne wato muke roƙon Allah ta'ala akan cewa farhamna, Allah ta'ala kai mana rahama. Da son su ne muke wannan, muke tawassuli zuwa ga Allah ta'ala. Farhamna, kai mana rahama, wazid, kuma ƙara mu, ka ƙara mana daga falalarka. An gane? A fabihim, da su ne wato an tushammu a zahirul bustani, ake shanshanar fulawa ta gona, ma'ana fulawa aljanna, ma'ana da soyayyarsu ne da tsanantuwa ta hanyar riƙar abin da suka zo da shi su wannan sahabbai din ake samun aljanna ai ko? In baka bi tafarkin su ba, ka riƙe abin da suka rawaito ma da kama aikin Allah, ai ba kai ba aljanna. An fahimta? To wannan shine ƙarshen ita wannan ƙasida ta cikon al'asas kenan. Wannan tash'iri na ita wannan ƙasida da aka yi ta game da Ummul Mu'minin Aisha, wanda ya rubuta shine Muhammad al-Murtada an-Naisi Abu Muhammad, yawm al-Ahad ko a rubuta wannan kasida ne ranar Lahadi da ta dace da 16 ga watan Zulqa'ada ko shekara ta 1435, wanda ya dace da 7 ga watan 9 shekara ta 2014 kenan, bi Madinati Kano al-Habiba ko a garin Kano. To ba abin da ya mana saura sai ya kasida guda ɗaya, qasidatul wala. Amma kafin mu shiga qasidatul wala, a cewa ita qasidatul wala a rubuta ta ne a matsayin wato munaqaba akan wata kasida da wani ya rubuta ta wanda yake da awashi an ci a wannan gari. An fahimta? To a bisa ga tsari na fanni na munaqaba a cikin waƙa, kasantuwarsa fanni mai zaman kansa kamar takhamis da tash'ir da wasunsu. An fahimta? Yadda in wani yayi waƙa akan baharin waƙar da salon da irin usulubin da irin kafiyar da adadin abiyat ɗin za ka bi sai ka ba shi amsa. An fahimta? Da irin kafiyar da komai da komai za ka bi sai ka ba shi amsar abin da kake ganin ba daidai ba ne a ciki. An fahimta? Shine munaqaba. An ga munaqaba. An fahimta? An samu.
Cikin hatta wanda suke mutaqaddimun, an gane, lokacin daula Abbasiya da abin da ya kama da wannan, da mawaka sun saba suna irin wannan, an fahimta? Har ma zamanto cewa hatta a fage na addini, in wani abu wanda yake ya faɗi wani abu wanda yake ba daidai ba, kai ka ba shi amsa. Daga cikin waɗanda suka wato yi wani abu a kai akan irin wannan fannin, akwai wato al-Imam Abdul Qahir Jurjani, in ban mata sunan ba, a cikin Alfarqu bain al-Firaq. Sau da yawa in ya kawo waƙoƙi na 'yan Shi'a, sai ya ba su amsa da irin uslubin su da kafiyar da komai. Akwai su da dama, so ba lokaci da za mu tsawaita bayani, amma dai almuhim a fahimci a abin da ya zamanto yake da alhaka da ita wannan ƙasida kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Aka ce alwala, qasidatul wala. Na kira ta da sunanta alwala kamar da shi ma wancan ya kira ta da sunan tasa alwala, qasidatul wala. Kuma suna sa alwala cewa wala'in mu da na nasa ba iri ɗaya ba ne ko? Mu muna wala'i ne ga sahabbai duka da Ahlul Baiti duka, shi kuma yana wala'i ga ɓangare ɗaya, an ɓangaren ma wanda ya zaɓa. To almuhim dai mu karanta ƙasidar ma za mu ga abubuwa da suke akwai. Bismillahir rahmanir rahim. Wala'i li alil Mustafa wa kadha sahbu hum shuhbu fi falakil qulubi hum shuhbu wala'i lahum kullan wa inni bi hubbihim adinu ila rabbi lima shara'a rabbu uhibbuka siddiqar risalati wal huda aya thaniya ithnaini wa man tajuhu al-qurbu wa a'lamu man fil ardi ba'da rasuliha quranan wa ahkaman aqarra bi as-sahbu muruhu yusalli was-sahabatu khalfahu ونال زمام الأمر قادت له العرب أيا سيد الفاروق أول من غدا أميرا على الحق الذي روت الكتب توافقه الآيات رأيا وإنه محدث هذه الأمة زانه الإرب أيا البعر للإرفان من بحر أحمد فمن سؤره للبن كان له الشرب أيا النور ذو النورين طابت بذكره قلوب وإن ساءت بأنواره قلب وما ضر بعد اليوم عثمان فعله وإن أنفق الأموال فاتسع الدرب. Aka ce wala'i li alil Mustafa, wala'ina, an gane, jibintar lamarina da soyayya ta ga baki ɗaya, li alil Mustafa sun tabbata gawa alil Mustafa, ma'ana ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kaza sahabu, haka na ma sahabbai haddasu, humu shuhubu, domin dukkaninsu humu su ɗinnan ashuhubu taurari ne, jam'u Shihab ba ce shuhub, humu shuhubu, domin su ɗinnan gabaki ɗansu taurari ne, fi falakil qulubi, a cikin falakin zukata na muminai ko? Humu shuhubu, lalle ɗin su taurari ne a cikin zukatan muminai ko? Yawwa, domin za ka sawwara adansu kamar taurari a cikin zukata. In ka tuna Usman za ka tuna kaza ko in ka tuna Abubakar, kowa da irin kyallin da yake a cikin zukatan muminai, kowa da irin gudunmawarsa da irin alkhairin da za ka tuno, sai ka ji ranka yana fari a kansu ko? To sai a kwatanta su da taurari da suke cikin zukatan mumini. Humu shuhubu fi falakil qulubi humu shuhubu wala ilahum, jibintan lamarina wato lahum gare su ne kullan gawaki ɗayansu, Ahlul Baiti was sahaba ko? Wa inni bi hubbihim, kuma haƙiƙa ni, wa inni haƙiƙa ni bi hubbihim, da soyayyarsu ne addinu ila rabbi, nake yin addini zuwa ga ubangijina. An gane, lima shara'ar rabbu, saboda abin da Allah ta'ala ya shar'anta na son su Da a so su, an gane, abu ta farkin su, ai kaza, ai kaza, ai kaza, an gane? Yawwa. Ka ce uhibbuka, wato ina son ka, siddiqar risalati wal huda, ya kai siddiqu na me? Na ar-risala ko? Shine wanda ya riga kowa gazgatawa ko? Siddiqar risalati wal huda, wanda ya riga kowa gazgata risala manzon sallam, an aiko shi ce na yadda ko? An yi kaza na yadda, komai na yadda, na yadda, na yadda, wal huda. An gane? A ya sani yasnaini, ya kai ɗayan mutum biyu a cikin kogo ko? Wa man tajuhul qurbu, ya wai ya wanda wato alqurbu kusanci da manzon salama, tajuhu shine hular sarkinsa da take kansa. Aka ce waye aminu manzon salama, shine dai zaka tuno. Haka wannan kamar wani kambi ne na sarauta a kansa, shi kaɗai ne yake da wannan falalar. Aka tuno shi za a tuno manzon salama, aka tuno manzon salama za a tuno shi. Domin haka suke, haka suka taso tun yarintaka har mutuwa haka suke. An gane? Aka ce wa a'lamu man fil ardi da ada rasuliha, kuma shine wanda yake a'lamu man fil ard, ya fi kowa ilimi a ban ƙasa ba ada rasuliha, bayan wa annabin wannan al'ummar ko annabin wannan ƙasar ko duk duniyar gabaki ɗaya. Ƙuranan, ya fi sanin alƙur'ani, wa ahkaman, da hukunce hukunce a ƙarabi zan sahabu, sabai ma sun tabbatar da haka, ba su da ja. An gane? Muruhu yusalli, wato ku umarce shi yayi sallah ko? Mana nan hadisi ake ishara gare shi. Wasu sahabatu khalfahu.
Na'am, sayyidina Abubakar.
Na'am?
Sayyidina Abubakar ne.
Na ashe ake magana akai. Wasu sahabatu khalfahu, ku umarce shi sallah lokacin da sahabbai suke a bayansa gabaki ɗaya, sun yi sau ko shi kuma ya wuce gaba, ya aka ce a lokacin a sa shi ya sallah. Duk sun yi sau sau a masallaci, ma'aikin Allah yana kwance a gida bai lafiya, ya ce a sa Abubakar ya sallah, i jagoranci sahabbai akan abin da ya fi girma a cikin addini shine sallah. Wasu sahabatu khalfahu wa nala zimam al'amr, kuma shine dai wannan da ya sami zimam al'amr ko makwarkwada ko linzamin jagoranci, al'amr ko shine mulki, shine ya samu jagorancin al'umma gabaki ɗaya. Qawadat lahul urbu, wanda larabawa dukkaninsu suka mai jayi zuwa ga mulkinsa. Aka ce al'urbu ana ba kaɗai wai larabawa harshe ba, a'a, musulmai gabaki na duniya suka sallama suka bi. An gane? Saboda min babu tagliba, saboda da yawa musulmai larabawa ne, sai a ce qadat lahul urbu, larabawa duka suka sallama, ana nufin musulmai daga larabawa. An fahimta? Ya aka ce a ya sayyidil Faruku, bayan an gama magana akan suna Abubakar da falalolinsa a dunkule ko a cikin wannan baitukan da abubuwan da zamanto cewa wani bai tarayya da shi ba a ciki, to sai aka gangara zuwa ga faɗar Sayyidina Umar, waye shi da falalarsa da matsayinsa shi ma da khasa'is ɗinsa. A ya sayyidil Faruku, ya shugabana al-Faruq, awwalu man gada. Mana al-Faruq an kira shi al-Faruq ne saboda yawan rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ana zuwa da abu zai tantance ga daidai ga ba daidai ba. An fahimta? Aka ce awwalu man gada, farkon wanda iwaye gari amiran a matsayin wato amirul mu'minin. An gane? Wato shine wanda ya zamanto cewa ifara zama amirul mu'minin. An gane? Alal haqqil ladhi rawatul kutubu, a bisa gaskiyar da littafai suka rawaito. Shi da farkon amirul mu'minin, ya zama amirul mu'minin a bisa cancanta da littafai suka rawaito, a bisa mai ingancin, shine farkon wanda ya zama amirul mu'minin. Shi sana Abubakar shine khalifatu rasulillah. An fahimci? Shi kaɗai ne khalifatu rasulillah. An fahimta? Yawwa, shauran ana kiransa da mai wato ainihin wa amirul mu'minin, amma ala ta'ayin shine khalifatu rasulillah. An kira su da khulafa ar-rashidun ko khulafa na manzon salama saboda rinjayen mai shi wannan khalifatu rasulillah na Abubakar. To sai aka ake kira su khulafa ar-rashidun, amma min babu ta'ayin aka ce Abubakar shine khalifa, sauran kuma a matsayin umara'ul mu'minin. An fahimta? Saboda Sayyidina Umar din ya da ina cewa bai da a kirawo wanda yake ba Abubakar ba a matsayin a khalifatu rasulillah. Gane ko kuma kamar yadda ya zo a cikin maganganun.
Aka ce tuwafiquhu al-ayatu ra'ayan, ayoyi tuwafiquhu suna dacewa da shi ra'ayan ta fuskar ra'ayi. Wa innahu, kuma haƙiƙa shi muhaddathu hadhihi ummati, shine wanda yake mai muhaddasu hadhihi umma. Ko kamar da shi ma wannan hadisi ne ko? Yau in akwai wani al'ummar akwai muhaddas fi hadhihi umma fa Umar ko? In akwai wanda yake wanda Allah ta'ala yake masa ilhama kai tsaye, ai masa ishara cin ra'ayi idace da daidai, to Umar ne. In gane fa innahu muhaddasu hadhihi ummati, kace hadhi ko zihi da muka faɗa a cikin Fathul Wadud, zihi da hadhi duk ma'anarsu hadhihi ko? Duk abin shafi lugha ce ta kalmar hadhihi ko na mu'annas. An gane da aka ce can wancan baita aqdatu ahli al-athri tukhzi madhabihi ko zihi ai madahabihi. An gane da kuma hadhi duka lugha ce ta hadhihi. An fahimta? Yawwa. Haka nan ma da aka ce hadhi din, to ana nufin hadhihi ko hadhihi ummati zanahu al-irbu, wanda hankali ya masa ado, Sayyidina Umar. An gane? Yawwa. Sai aka ce ayal baharu, ya wato teku, lil irfani na ilimi, min bahari Ahmada, wanda aka tsakuro shi daga kogin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Fa min su'urihi lil labani, daga ragowar wato nonon manzon sallam da isha, kana lahu shirbu, shi ma ya samu abin sha ya kwankwada. Wancan hadisin ko na cewa mai an yi mafarki ko a cewa manzon sallam ya sha nono, sai ya rage suna Umar ya kama ko? An fahimta? To ishara ce zuwa ga shi wannan hadisi, an fahimci su uri labani kana lahu shirbu. An gane? Ayan nuru zun nuraini, ayan nuru ya haske, zun nuraini ma abocin hasakai guda biyu, shi haske kuma sannan ma abocin hasakai guda biyu, sai na Uthman kenan ko? An gane? Tabat bi dhikrihi qulubun, wanda wa'ansu zukata tabat bi dhikrihi suka yi daɗi saboda ambatansa ko? Tana ambaci Usman sai wasu zukata, an gane, su farin ciki ko su ji daɗi a ransu. Wa in sa'at qalbun, duda za ka iya samun wata zuciya ɓatacciya, sa'at bi dhikri ko ta munana saboda an ambaci Usman sai ta ji ba daɗi ko wa'insu ma'ana ko, amma zukata da yawa aka ce Usman za su ji farin ciki, an kira mutumin kirki. Wa in sa'at bi anwarihi qalbu, amma idan aka faɗi wato hasakensa da Allah ta'ala ya bashi, sai wasu zukatan kuma su ji babu daɗi ko? Na'am. Aka ce wa barra ba'dal yawmi Uthman fi'luhu, wato asalin san shine fi'lu Uthman ko aikin Sayyidina Usman, ma barrahu ba'dal yawm ko ba zai cuce shi ba daga yau. Ishara ce zuwa ga wancan hadisin na manzo sallallahu alaihi wasallam da yake akan cewa ma bara Usman ko ma sana'a ba na ma fa'ala ba'da zalika al-yawm, ba zai cutar da Usman ba in ya aikata wani abu ma daga yau, shikenan ko me ya aikata. An gane? Wa in anfaqal amwala, duk da cewa ma fa zaka samu ya ciyar da dukiya, amma nan in tana nufin litahqiq wa tawkid ko kuma wa in kuma tabbas an baqal amwala ya ciyar da dukiya da yawa ko ba amala ba amwal, fatta sa'ad darbu, da aka tafarkin addini ya faɗaɗa, ya ciyar da dukiya akan fi sabilillah. An gane? Wa in tastahi minhu mala'iku kullaha, duk da cewa ko kuma ka ce tabbas wato mala'iku na Allah suna jin kunyarsa ko, wanala ribar rahmani faddalahu rabbu, kuma sannan ya sami yardar Allah, kuma Allah ta'ala mai ya ɗaukaka shi. An fahimta? Yau aka ce a ya za Aliyul fadli, ya wannan ko? O ba mu karanta ba ko? Na'am. Wa in tastahi minhu al mala'iku kulluha kullaha, Wa nala ridha ar-rahmani faddalahu ar-rabb ayadha Aliyul fadli wal murtada alladhi aqarra lahu at-tafdilu fi darihi an-nujbu nuhibbu amiral mu'minina wa in aba jahulun bi fimilin mushe shimatuhu shagbu shagbu nuhibbukum ahlal kisa'i wa in tagha alaina bizurin inda kafihim kalbu aya ummahatil mu'minina wa qad ata wa fi baitihinna innama ma bidha raibu atadhkuru fi ali rasuli khadijatan wa tafdiluha in lam takun fil kisa dhanbu wa in sahha fi ali rasuli khadijatun fa kayfa taqulu addu ummin lana aibu wa hubbi lizahra'i sunni mahabbatin wa hubbi laha kalma'i man ba'uhu alqalbu. Aka ce a ya za Aliyul fadli, ya kai wannan wa Aliyul fadli, wato wanda ya zama cewa maɗaukakin falala, wal murtada allazi, an gane, kuma wanda yake wa al murtada allazi, wannan da wato ana at-tafdilu matsayi, wato ana aqarra lahu ya tabbatar masa cewa fi darihin nujubu, wato a cikin gidansa akwai annujaba'u, ko mutane na musamman masu girma. Ma'ana falalar ce ita da kanta tabbatar masa cewa yana da mai wannan a gidansa, ko an gane, ma'ana Alhassan wal Hussein da shauran ƴaƴan na Fadima. An fahimta? Matsayin ne da kansa ita tabbatar masa. An fahimta, ɗaukaka ce da kansa tabbata ta yi ikirari cewa sana Ali na da wannan a gidansa. An fahimta? Nan da aka ce a ya za Aliyul fadli, aka ce Aliyul fadli, aka idafar wa Aliyu zuwa wato Aliyun falala, ko ma'ana ana kiran Ali zaka tuno falala da matsayi. An fahimta? A ya za Aliyul fadli wal murtada alladhi al murtada, malamai an samu daga cikin salaf suna kiran Sayyidina Ali da al murtada, Aliyul murtada. Ba kadai shi abu ne suke kiransa Aliyul murtada, saboda cikin malamai na sunna, an gane, Imam Abu Hanifa da wasu suna kiran daga cikin abin da aka samu daga gare suna masa laƙabi da Aliyul murtada. An fahimta? Al murtada. An fahimta? Yawwa. Sha muka ambaci sunan a nan domin ya zamanto wata ishara zuwa ga wannan. An fahimta? A ce nuhibbu amiral mu'minina, mu Ahlus sunna wal jama'a muna son amirul mu'minin Ali bin Abi Talib, ko wa in aba, ko da a ce yaƙi wane ne jahulun, wani kasurgumin jahili, ko bi filin mushe, a filin mushe, shi mata hushagbu, wanda shi kullum ɗabi'arsa hayaniya da shirme. An fahimta? Mu dai muna son amirul mu'minin ko da a ce shi wannan jahilin yaƙi, to mu Ahlus sunna jama'a muna son sa, ko kuma kowa ya yarda ko da bai yarda ba, shi mu muna son mai amirul mu'minin, ko nuhibbukum ahlal kisai, mu Ahlus sunna wal jama'a muna son ku ahlal kisa'i gabaki ɗayan ku, kamar da shi wancan ya faɗa a cikin wancan wannan ɗin nasa cewa mu makiyan wa ahlul kisa'i ne ko abin da ya kama da wannan. An gane? Wa in ɗaga, muna son ku ko ahlul kisa'i, wa in ɗaga, ko da a ce wato yayi ɗagawa. Waye ɗagawa? Kalbin, wani kare, an gane, alaina, wato ya mana ɗagawa, ko ya ɗagawa a kanmu, an gane, bizurin, da ƙarya, inda kafihimu, a cikin kogonsu. Ko da a ce wannan karen ya mana ɗagawa akan cewa kaza kaza da surutansa da hayaniyarsa, mu dai muna son ahalu kisa'i ko da ya ƙaryata haka, ko da haushinsu da komai, to mu dai daman kafin a same shi daman an san aƙidan mu, an san yayi muke yawo.
Ubansa shine filin mushen ɗin kenan.
Eh, ai gashi a rubuce. Yawwa, aka ce a ya ummahatul mu'minina, ya ku ummahatul mu'minin, bisa ga girmamawa, ko wa qad ata, haƙiƙa ya zo, ko Wa fi baitihinna, an gane? Aya ummahatul mu'minina wa qad ata wa fi baitihinna innama, wato innama ta zo wato game da su ko wa fi baitihinna, kuma innama din ta zo game da mai sha'anin gidansu. An gane? Wa qad ata innama ko wa fi baitihinna ta zo innama, wato ta zo game da sha'aninsu kuma ta zo game da sha'anin gidansu. Innama ma bi da raibu ko ya kace me? Innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Ko an ji ko an so, ayan magana take akan mataye na manzo Allah sallama. Dan haka ayat ta zo ne game da su, an gane? Kuma aka ce ahlal baiti din ahalin gida suwa kenan? Mataye. Tunda siyakin ayar mai ya nuna da su ake magana. An da haka duk wanda zai zo sai dai zamanto cewa ya zo ne a mataki na biyu bayan kasantuwar Allah ta'ala ya ayyana, tunda wa khitab din da su ake magana, farkon ayar, farkon magana da su ake, kuma aka dire da magana a kansu. An fahimta? Da haka inna ma din da ake maganar, lafazin inna ma yuridu Allahu a kansu ta sauka. An ga ma bi da raibu, babu ko kokonto. An fahimta? Idan mutum baya gani ko bai da basira gane haka. Aka ce a tadhkuru fi ahli rasuli khadijatan, yanzu kai ka iya tabbatarwa ma ka ce Nana Khadija tana cikin Ahlul Baiti, alhalin asalin mas'alar kana cewa mata ba sa cin Ahlul Baiti, kuma sai ka kawo Khadija ka ce tana cin Ahlul Baiti saboda kwaba. Kai ra'ayinka ka ce mata ba sa cin Ahlul Baiti gaba ki ɗaya, Ahlul Baiti kadai su ne ahlul kisa'i, kuma sai ka ce Khadija tana cin Ahlul Baiti. Kaga ai ba zai yi ba ko? A tadhkuru fi ahli rasuli khadijatan wa tafdiluha, ma hamma ka ce tafi kowa falala cin Ahlul Baiti, wa tafdiluha, alhalin fifita ta zambun zunubi ne ma, in lam takun fil kisa, in ba ta cikin wannan bargon da aka lulluɓe su, aka lulluɓe Sayyidina Ali da abin nan da matarsa da ƴaƴansa. A sai zama ta fifita ta ma ai zunubi ne ma ko, tunda ba mata cin Ahlul Baiti din, amma sai ya ce me ta fi su falala duk Ahlul Baiti, na Khadija a kan gaba. An fahimta? To nan kaga tambaya ake yi aiko yawa. Asadkuru fi ahli rasul khadijatan wa tafdiluha dhanbun, alhalin fifita ta ma zunubi zai zama a gurinka, lam takun firkisa, in dai bai tabbata na cin ba nan bargon da manzon sallam illibe. An gane? Idza saha, to shikenan, inda ka lissafa tana cin Ahlul Bait, to shikenan. Idza saha fi ahli rasul khadijatan, inda har ya inganta a cin Ahlul Bait a kuna na Khadija, fa kaifa taqulu, to dan me zaka dinga cewa kuma addu ummin lana, lissafa wata mahaifiya daga cikin mahaifanmu mata aibu a matsayin aibi ne? A tana na Aisha a ce mata Ahlul Bait, ka ce ai ba daidai ba ne, aibu ne, ba daidai ba ne. An gane? Ya kuma aka ce haka? Ai ne aka ta shiga duk matan za su shiga kenan ko, domin duk matsayin su ɗaya a matsayin mataye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka hankalin da ya baka ka lissafa Khadija a ciki shine dai da shi zaka auna ka shigar da dukkanin matayen ka ce suna cin Ahlul Baiti. An fahimta? Yawwa. To bayan an gama magana akan wato naqadi, warwara akan wannan shubhar da ya kawo a cikin kasidar tasa wancan, to sai aka tafi zuwa ga magana akan soyayyar wato na Fatima da ya kawo a ciki. An fahimta? Ake bashi amsa kace wa hubbiya lil zahra'i, ni soyayya ta ga Nana Zahra da Fatimatu Zahra sunni muhabbatin, soyayya ta sunni muhabba, so ne na sunna tsabtatacce. An gane? Wa hubbi laha, kuma soyayya ta da nake mata kalma'i, kamar ruwa ne, manba'uhul qalbu, da yake bubbugowa daga zuciyata, kamar ruwa ne tatacce, an gane, yake bubbugowa da kame wato abu idaniyar ruwan zuciyata, tatacce ne, babu mai mis a ciki, bar ma daga zuciya ma yake, zuciyata take harba wannan soyayya, take bulbul take fitowa. An fahimta? To shi saboda gwarinsa sai ke ƙoƙarin wai soyayyarsa tana kama da Soyayyar ƙazaman mutanen da suka so 'yan matansu a cikin rayuwar mai jahiliyar Larabawa, wai yana son na Zahara kamar yadda wane yake son budurwarsa kaza. Kaga sako kenan ai. Sai muka ce san mu ga na Fatima sunni ba batun so ne na suna tsaftatacce da babu maguzanci a ciki. So sai ake ce masa tunda ya zaɓi irin wancan soyayyar ita yake mata, to sai ake bashi amsa. Kace idza qisa bil majnuni qaisin fa bid'atun. In yayi kiyasin irin soyayya da yake wa Nana Fatima alaihi salam da san da majnun yake wa Laila, idan qisa bil majnuni qaisin, aka kiyasin soyayya shi kansa da soyayya da yake wa Nana Fatima bil majnuni da irin san da majnuni Laila, an ga shi ne Qais bin wannan kuma lawwa ko bil majnuni Qaisin, nan an yi badali ne, majnun shine Qais, bil majnuni Qaisin ko aka ce fa bid'atun, domin ya ce wai menene in wai yana son Nana Fadima sai dinga cewa wai son da yake mata ya zama dan bid'a kaza kaza. To sai ake bashi amsa cewa idan har irin san da kake mata dan dama irin na majnun Laila ne, to dole ai bid'an ne dama, ko tabbas bid'an ne. Alailahu kazzara, yanzu kai a wajenka wa Laila ta majnun da take da Zahara, ana Fadima Zahara, lima sadaqar raibu, saboda kokonto, saboda gaskiyar kokonton da yake ranka akan san Nana Fadima ɗin, lima sadaqar ai li sidqir raib fi qalbika, saboda gazgatuwar cewa akwai shakku a ranka akan san nata ba na gaske ba ne. An fahimta ai? Yawwa. Aka ce idan dhukira Zahara, har wai saboda lalacewa ta kai a zuciyarka cewa idan in ka an ambaci Zahara'u, na Zahara, wa tujawir zikiraha, har ambatanta ya makoci